والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda da ikonsa ne da yardarsa komi yake gudana. Gashi da iko na Allah Ta'ala da kuma yardarsa gamu a wannan gari na Agadas, ba don komi ba sai 'yan uwantaka da zumunci na musulunci. Musulunci ne ya haɗa mu da kuma wato 'yan uwantaka nashi. Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagoranci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kare mu da karewarsa. Mun ji shugaba na wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare shugaba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da jagoranci, da shi da mataimakansa baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su, ya ƙara musu biyayya irin biyayya da ya shar'anta a cikin addininsa. Ita wannan ƙungiya, jama'a, ta Ihya'us Sunna, ƙungiya ce sananna daɗaɗɗa ga 'yan wanda ke wannan gari ɗin. La'alla ma wanda ke wannan gari ɗin ma sun fi ni sanin wannan suna nata. Ita wannan ƙungiya, jama'a, babban aikinta da kuma manufanta, babban aikinta karantar da mutane Alkur'ani, karantar da mutane sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bisa karantarwan almajiran Annabi. Shine babban aikinta. Gurin da yake take son ta cimma da manufanta, so take da mutane a duk duniya kowa ya fahimci Alkur'ani, ya fahimci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa karantarwar almajiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So take ta gani kowane mutum musulmi yana bauta ma Allah Maɗaukakin sarki a bisa ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna, bisa fahimtar almajiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine malumma magabata suke ambata Alƙur'ani wa sunna ala fahmi salaf salih, riƙo da Alƙur'ani, riƙo da sunna A bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Wannan shine, jama'a, manufan ita wannan ƙungiya ɗin, shine gurin da take son ta cimma. Duk wanda yake kaggan shi a cikin wannan ƙungiya ɗin, to haƙiƙanin wannan ita ce manufansa. So yake tashi ƙiyama a bisa wannan manufa ɗin. Ko da za ka samu mutum cikin wannan ƙungiyar, wallahi in dai ba wannan ba ne manufansa, ba wannan gurin ba ne yake son ya cimma na Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to wallahi ya cuci kansa. Kuma ita wannan ƙungiyar ta barranta da shi, ba ta san shi yau, ba ta san shi gobe. Saboda mi? Saboda ba ya bisa wannan tafarki na Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ita wannan ƙungiya ɗin, duk duniya idan za a samu mutane suna bisa wannan tafarki ɗin Alƙur'ani da hadisi da sunna a bisa fahimtar almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita wannan ƙungiya tana jin tana son wannan mutumin ko a ina yake a duniya, kuma tana tare da wannan mutumin ko a ina yake. Idan za a samu mutumin, wato ko baya tare da ita a cikin aiki, amma dai wannan shine burinsa, wannan shine manufansa, to wannan ƙungiya tana tare da shi. Wannan shine, jama'a, manufan ita wannan ƙungiya. Ba ta da wata manufa sai wannan. Wannan shine gurin ita wannan ƙungiya ɗin. Idan kaga ta yi tsarinta, to bisa wannan ne za ta yi. Duk tsarin da za ka ga ta yi ƙoƙari ta yi shi, to tana son ta cimma wannan manufa ɗin ne. Wannan shine manufanta, shi take son ta cimma. Kuma bisa wannan tunanin ne Allah ya kama wannan gari ɗin, saboda cimma wannan manufa ɗin, saboda wa'anda 'yan uwan da muke tare da su a nan cikin wannan aikin, su ma wannan ne manufansa. Da kaji an ce maka ɗan Ihya'u Sunna, to kalli Alƙur'ani, ƙwaƙwalwarka ta tunano maka Alƙur'ani, ta tunano maka sunna, ta tunano maka fahimtar sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fiɗi wani hadisi, wanda wannan hadisin, jama'a, yana da tsoratarwa, wanda Abi Huraira da Sayyidina Mu'awiya radiyallahu ta'ala anhuma suka jiyo shi daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma su Abu Dawud sun fitar da wannan hadisin a cikin wato littafinsu, Sunan Abi Dawud. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wata rana yake gaya masahabbai da cewa Yahudawa za su rabuwa kashi 71. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce kashi 70 wuta suka yi, kashi ɗaya ne zai zuwa aljanna. Su ne wa'anda suka kasance tare da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, suka mutu a bisa tafarkin Annabi Musa. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sai yake cewa kuma Kiristoci, Nasara, su ma za su rabuwa kashi 72. Sai ce kashi 71 wuta za su, sai kashi ɗaya zai zuwa aljanna. Su ne wa'anda suka rayu tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma suka mutu abin bisa abin da Isa ya bar su a kai. Babban tsoro, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sataftarika hadhihi umma. Sai ce wannan al'umma ɗin za ta rabuwa. Yana nufi da wace al'umma? Al'umma shi. Ya ce al'umma shi ma za ta rabuwa. Malamai na musulunci suka ce al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Ummatul da'awa wanda ake kiransu su shigo musulunci, Suna cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba musulmai ba ne. Ana kiransu ne su shigo musulunci. Amma akwai ummatul ijaba, wa'anda sun karɓa, sun yarda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yarda da cewa shine annabin ƙarshen zamani. Amma duk da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to wannan al'umma ɗin guda biyu, ummatul ijaba da ummatul da'awa, malamai suka ce da Annabi ya ce al'umma shi za ta rabuwa, su ne ummatul ijaba, wa'anda sun ce su musulmai ne, to su ne za su rabuwa. In ji wa? In ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun sani, ni da ku baki ɗaya mun sani, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai magana san ransa. Mun sani duk za ka samu musulmi, idan aka ce manzan Allah ya faɗa, to ka san da cewa lalle ba san ran shi ba ne ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsinkar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da cewa al'ummarsa haka za ta faruwa a gare ta. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce wannan al'umma tawa za ta rabuwa ala 73 firqa, za ta rabuwa kashi 73. Al'umma wa? Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kashi 72 wuta za su, idan suka mutu a bisa halin da suke ciki, wuta za su. Sai ce sai guda ɗaya. Haka Annabi ya faɗa, sai guda ɗaya. 72 ɗin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai na musulunci magabata da suka yi bincike suka ce 72 ɗin nan suna sallah, suna azumi, suna sallah, suna azumi, suna zuwa aikin hajji. To me ya kai su wuta? Sai guda ɗaya, ita kaɗai za ta zuwa aljanna, in ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau duk wanda ke raye, idan ka ce mashi ya kalli duniya da take ciki, ko ya kalli ƙasar shi, ko ya kalli garin shi, zai gani da cewa lalle rabuwan nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa an yi ta. Kuma kowane ɓangare za a gani yana ganin cewa shi akan daidai yake. Har wanda ya ce bai yadda da hadisin Annabi ba, yana ganin cewa shi ke kan daidai, yana takama cewa shi ke kan daidai. Har wanda yake ganin su Abubakar da Umar ba musulmin ƙwarai ba ne, shi ma yana ganin kan daidai yake. Duk wanda yake da wanda yake ganin cewa ana, akwai wanda yake ganin ana mushi ma wahayi, ana mai wahayi, akwai wanda yake ganin ana buɗe mushi hijabi. Duk za ka gani ga mutane nan daban-daban daban-daban. Kuma wa'annan da na zana gabaki ɗayansu suna sallah, gabaki ɗayansu suna sallah, suna azumi. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce huta za su sai guda ɗaya. Wannan ba mu ba, ba ni ba, ko ku da nake gaya ma wannan zancen, wallahi hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana ɗin ta buga su, hankalinsu ya tashi. Yana yiwuwa ɗaya daga cikin sahabbai wani wannan abin zai faru yana nan, amma Annabi ce za ta rabuwa, kuma su sun yi kowa ya ƙi da tabbas a bisa maganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi kowa sani, saboda suna ganin abin da suke rayuwa tare da manzon Allah, abin da ke faruwa sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, da mu da ke nan da wa'anda ke jin mu, duk duniya duk musulmi to cikin wa'angabin yake, ko yana cikin ta farko ɗayan, ko yana cikin 72. Ba ka hita, babu na uku, balantana a yi na huɗu. Ko kana cikin ɗayan ko kana cikin 72, dole sai kana ɗaya daga cikin wannan. In kana cikin 72, ka san ba ta da kyau. Ɗayan in kana cikinta, to ka san lalle shi ne wurin ƙwarai ɗin. To dole amsa ina ce Inda an bar mu haka mun shiga uku ai. Tunda an ce gashi kai baka san ɗayan ba, baka san suwaye 72 ɗin ba. Amma sahabbai suka yi gaugawa suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mal wahida ya Rasulallah? Su da yake gaya mazancan suka ce, wace ce gudai ya ma'aikin Allah? Wace ce gudan? Menene tambayar? Me hikimar da yasa sahabbai suka tambaye gudan jama'a? Don su santa, su ma su bi ta, don su ga kansu a cikin aljanna. Kadiba tashin hankalin, kadiba daga cikin sahabban nan jama'a akwai wa'anda aka musu albishir da aljanna, amma duk da haka hankalinsu tashe yake, suna tambayar wace ce gudai, wace ce gudai? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce gudan nan ita ce wadda take aiki, su ne ma ana alaihi yawma wa ashabi, wa'anda suke aiki yadda nake aiki yau da ni da sahabbai, wa'anda suke aiki irin yadda nake da ni da sahabbai a yau. A wannan lokacin da annabi ya yi magana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce wa'anda suke aiki yadda yake da shi da sahabbai. To sai ka tambaya, kai cikin ina kake? Cikin ina kake? Cikin gudan kake? In kana cikin gudan, to kenan aikin ka irin na annabi da sahabbai ne. Sai ka tambaye kanka, sallah ta irin ta annabi da sahabbai ce? In kana shakku ko ka ai kai da kanka ka shiga uku ai. In baka da tabbas, an tambaye ka wane sallah ka irin ta annabi da sahabbai ce, aka ji kayi shiru. Armanka irin na annabi da sahabbai ne? In aka kai shiru, to kasa akwai da walakin, akwai matsala. Hajjinka, zakka da kake yi, kaɗaita Allah da kake yi, bin annabi da kake yi, arwala, taimama, duk wa'annan irin nawa ne kake yi? Sai ka tambayi kanka. Ko zikiri ne, azkar, yin hailala, yin salati, salati da kake irin nawa kake yi, hailala yanayin da kake yin ta irin nawa ne, istighfari da kake yi irin nawa ne? Ka ba kanka amsa, tambayi kanka da kanka. Ka tambayi kanka, shin irin na annabi ne ko ba irin na annabi ne? Dan ya ce gudan mai zuwa aljanna ita ce, su ne wa'anda suke aiki irin yadda nake da ni da sahabbaina. Wani fa yanzu ne idan an tambaye shi sallaka irin ta annabi ne, sai ya dan dinga sosa kai fa, yana idan shi ma baya da tabbas, tunda ba koyo yayi ba, ba wajen malami ya tai ba aka koya mai. Zikiri da yake irin na annabi da sahabbai ne, sai dai ya ce ya dai ga malam wannan yi, shi ma bai da tabbas. To wallahi duk kowa ya zama tilas a gare shi, kowa ya zama wajibi a gare shi ya san gudan nan bai tsira. Wallahi gudan nan dole ka neme ta, da tsohonka da yarintarka, ka je ka nemi gudan nan, ka samu tabbas akan gudan kake ko kuma ba akan gudan kake ba. In ba akan gudan kake ba, imar maza ka koma ka samu gudan nan, ka santa, ka sanya take. Ba ruwanka da 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza. Aiki aka ce ka yi irin yadda annabi da sahabbai suke yi.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Abdullahi dan Mas'ud, ya dan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce wata rana muna zanna gun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya shaya wani layi haka, ya yi tare. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayat da Allah ya karanta, wa anna hadha sirati mustaqim fattabi'u. Yace wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai gehen dama annabi ya yan kankanin layuka, a gehen hagun kuma ya sake wasu kankana. Sai ce wala tattabi'us subula, kakku bi yan kankanin hanyoyin nan, in kuka bi su mi zai fara? Fatafarraqa bikum an sabili, za su raba ku daga hanyata, dan hanya ta miƙaƙƙa ce, miƙaƙƙiya ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hanya guda ce, ba ta da ƙaya, ba ta da kwana, babu kasis gare ta, ba abin da zai tsaida ka rasa, za ka tafiya har aljanna idan ka bi ta. Amma idan ka bi 'yan ƙanƙanin hanyoyin, sai manzon Allah ya ce kowace ƙaramar hanya akwai wani shaidani yana tsaye yana kira ka zo ka bi hanya ta. Kowace hanya ƙarama ita ce fassarar akan wannan hanya ta annabi miƙaƙƙa ce. To wagga hanya wadda annabi ya ce za su zuwa aljanna gudan nan, to miƙaƙƙiyar hanya gare su. Sai Allah ta'ala ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan wasiya ce fa ake yi muku dan cewa ku za ku ji tsoron Allah, ku kama biyayya ga Allah da barin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Wata rana hadisi ne wanda gabaki ɗaya mu nan mun san shi, hadisin Irbad ibn Sariya. Da yawa wani ya kai shekara 30, 40, 50, 60 da ya haddace wannan hadisin. Amma abin mamaki kuma sai ka ga mutum yana karanta hadisin, yana maimaita shi, ya haddace shi, ya yi wa'azi bisa kan shi, amma kuma sai ka iske shi hanyar da yake bi ba ta annabi ce da sahabbai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka san hadisin, wa'azi yan masahabbai, wanda wannan wa'azin ya zubar da hawaye sosan gaske. Sahabbai kuma su gani kamar wannan wa'azi ne na ban kwana. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da aji tsoron Allah, a bi jagoranci, sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa sahabbai, shi ma wane ya sanar da shi? Allah ta'ala. Yake cewa wanda ya rayu manya ishminkum, su wane ne? Su ake gaya ma sahabbai. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa rayuwa ta yi tsawo da shi zai ga wani abu. Me zai gani? Ikhtilafan kasira, saɓani mai yawa. A cikin ina? A kasuwanci ko a ina? Annabi yana magana a mi? A cikin addini. Yana magana addini ne. Za ga saɓani mai yawa. Jama'a tambaye ku, akwai saɓanin ko babu? Akwai inda babu saɓanin? A sallah akwai ko babu? In an ƙare sallah akwai saɓani? Wani ya ce kaza a yi kaza, wani ya ce ba a yi. Hatta yi ma annabi salati akwai saɓani, ba haka ba ne? A wajen arwala akwai saɓani, a wajen azumi akwai saɓani, kai har a ganin wata fa shi ma akwai saɓani. Da an yi mutuwa, ana mutuwa saɓani, ashe a binne mamaci ɗin a dawo cikin saɓani, a zo a yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku saɓani, a yi kwana 40 saɓani. Annabi ya ce za ku ga saɓani mai yawa. Haka annabi ya ƙyale mutane ya tafi, bai ba su mafita ba. A'a, ya ce duk wanda ya ga wannan saɓanin, duk wanda Allah ya kai a cikin wannan saɓanin, ya ga kanshi cikin wannan saɓanin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da mafita. Wannan mafitar daga wajen wa take?
Daga wajen Allah ta'ala, daga wajen Allah ta'ala take. Mi manzon Allah ya gaya musu sahabbai? Fa alaikum bi sunnati, fa alaikum bi sunnati. Na umurce ku, na hore ku da sunnata a cikin lokacin da kuka kanku a cikin saɓani. Yanzu tambaya muke jama'a, a lokacin da mutane suka ce saɓani, wannan ya ce wanga abin sunna ne, wanga ya ce ba sunna ba ne, babu hadisi, sai ka je wani ya ce tsaya da naka, yin tsaya da nawa. Wani kuma sai ya ce ku 'yan sabon addini ne. Ba haka ba ne? Wani ya ce to mu ko kakannin kakannin a haka muka iske shi, haka muka iske. A wannan hadisin da ke cikin bulu, da ke cikin arba'una hadisi, shi wanda zai gaya maka wannan hadisin, wannan hadisin ya girme shi, ya bi girman malamin shi, ya girmi malamin malamin shi. Wanda ya rubuta littafin cikin arba'una hadisi, Imamun Nawawi, shekara nawa yake? Sahabin da ya ruwaito hadisin shekara nawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam hijirarsa shekara 1440 da nawa da huɗu a yanzu. Akwai sabanin? To me ya hana mu bi abin da annabi ya faɗa? Fa alaikum bi sunnati. Me yasa ga sabanin? Kai malam barna ka ina sunna annabi? Kai wani barna ka ina sunna annabi sallallahu alaihi wasallam? Tunda ya ce mana idan an samu saɓani mu ruga zuwa ga sunnan shi, ya umarce mu mu biwa. Ko ba mu yadda da maganar manzon Allah din ba ne? Ba mu yadda ba. Mun yadda, kun mun ce da kanmu bai ga yin magana sarai ko alarma.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ma yantiku anil hawa. Wane ne? Ba wani malami ba ne malam, ba wani malami ba ne. Wane ne? Abul Qasim Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban ɗiyan annabi Adam ranar tashin alkiyama, shine Khalilur Rahman. Shine Allah ta'ala ya ce bai gayin magana sarran shi, wa ma yantiku anil hawa. Ka sani, ka yadda cewa annabi bai gayin magana sarransa. In huwa illa wahayin yuha, face sai dai wahayin da aka musu jama'a, sai wahayin da aka mishi. Yaya kuma yake ce mana idan an samu sabanin? Gashi mun ga kanmu cikin sabanin, babu wata mas'ala face akwai saɓani a ciki, babu wata ibada sai akwai saɓani a ciki. To annabi ya ce fa alaikum bi sunnati. Sunnan annabi mece ce jama'a? Me malamai suka faɗi dangane da sunnan annabi? Me sunnan annabi? Abinda annabi ya faɗa sunna ne. Abinda annabi ya faɗa sunna ne. Abinda annabi ya aikata sunna ne. Abinda aka gani gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, aka aikata bai ce komi ba, sunna ne. To a cikin in ka ɗauki kowace sallah, kowace ibada, in ma ta kasance faɗatta ne za a yi, in ma ta kasance aikata ta ne za a yi. Duk wata ibada, duk wata ibada, in ma ka faɗe ta ga baki ko ka aikata ta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to fa alaikum bi sunnati. To takan yiwa ku binciki sunna din dan ku samu hukuncin abin jama'a, ba ku samu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Kun bincika babu hadisi karara da ya fito akan masalan, akan wani aiki, to akwai waɗanda suke yardaddi ne. Sai ce to alaikum bi sunnati, fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin almahdiyina min ba'di. Na hore ku da sunnata da sunnar kalifofina, hanyar kalifofina.
Su wane ne? Abubakar ne Siddiq. Ni da kai mun sani cewa Abubakar ɗan aljanna ne. A duk duniya cikin musulmi, duk wanda ke jingina kanshi a cikin musulmi guda ne, mutane guda ne a basu yadda da Abubakar ɗan aljanna ba ne, shi ne 'yan Shi'a. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to fa.